Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala Muhammadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni Baushe, wanda aka fi sani da Sarkin Magani, ina ma kowa barka da wannan lokaci. To alhamdulillahi, yau ma mun dawo domin mu ci gaba da ainihi faɗakarwa akan abin da ya shafi neman lafiya. To alhamdulillahi, wannan cibiya ta Baushe tana ba da magunguna da dama. Na farko, ina masu matsalar HIV, bi ma'ana a wato cuta mai kama garkuwar jikin ɗan adam. To hakika muna da magungunan da muke badawa, ko da kai sabon kamu ne, ko da kai cutar ya daɗe a jikinka. To alhamdulillah, duk duniyar da kake, ban cire ma fulla ba, ka yi ƙoƙari ka tuntuɓi wannan lambobin namu. Wannan cibiya ta Bauchi tana ba da magunguna abin da ya shafi masu HIV, bi ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Ina matan da suke fama da matsala na sanyi, sanyi ya kai kala 70 da wani abu daban-daban. Macen da take fama da ciwon mara ya hana ta haihuwa, ko kuma da take matsala na sadiqul jinnu, bi ma'ana kina da iskokai da kike mafalkin ruwa, mafalkin maciji, mafalkin ma mamaci ya mutu. To kowane irin nau'in mafalki kike yi, idan al'adan ki yana canzawa duk wata, to kina da matsala na iska. Nau'o'i wannan na iska suna hana mace aure. Za a zo a neme ki aure, kamar abun zai yi, kamar abun zai yi, sai abun ya lalace. Haka kuma in kin yi auren kuma, gefen abun da ya shafi ciki, za ki ga wata ba ta samu shekaru da yawa, wata kuma tana samu amma kuma cikin yana zubewa. To duk dai wannan matsala ana iya tuntuɓar lambobinmu da inda muke. A bayan haka kuma mun dawo ga masu matsala na cuta wadda ba a gane kanta ba. Za ka ga mutum ya karɓo magani nan, ya yi wannan, ya je wannan asibiti. To dukkanin irin cutar da ka sani wadda take damunka, don Allah ka yi ƙoƙari ka neme mu ta hanyar lambobin da muke badawa, ko WhatsApp ko a kira. Insha Allahu matsalar ka ta ƙare. Haka kuma za ka ga wani bawan Allah ko buyar Allah, ƙila alhaji ne ko hajiya, ana kasuwanci, kana yi ta neman kuɗi, amma za ka ga kuɗin ba sa tsayawa. To shi ma insha Allahu idan ka tuntuɓe mu, za mu yi bincike ko kuma a baka shawarwari game da wannan abubuwan domin a sa ka hanyar da ya kamata. Insha Allahu kuma za ka ga duk al'amarin da kake nema suna tsayawa. Ba mu da lokaci ne, amma za mu ɗan yi takaitaccen bayani ga abin da ya shafi neman promotion na aiki, bi ma'ana kana ne ka daɗe kana aiki, amma za ka ga ina ba ƙarin girma, kana neman ci gaba, ko kuma wasu kaya naka su makale, ka yi oda kayan su makale, a ce ba za a sake su ba. Duk dai irin wannan damuwoyi din, insha Allah lokaci ba zai ba mu dama ba, amma duk wata damuwa da wanda ma ya ji ba mu ambaci ciyansa ba, to don Allah ya ƙoƙari ya tuntuɓe mu. Haka kuma akwai nau'in sihiri da za mu yi bayani a kansa, abin da ya shafi aljani. Aljanu kala-kala ne. Za ka ga wani aljanin yana bijire ma magani, a nemo nan, a yi wannan, a yi wannan. Za ka ga idan ka nemo magani, kafin ka sha magani ko kafin ki sha magani, zai hure maganin ya lalata shi. Sai ka ji mutum ya ce na yi ta karɓe karɓe ban dace ba. Wannan aljanin yana tare da kai, duk lokacin da ka nemo magani zai lalata. To in kana da irin wannan matsala ko hajiya, ko kina da wannan matsala, da Allah ya ƙoƙari a tuntuɓe mu. Wannan cibiya ta shahara wurin ba da magunguna kala daban-daban. Mutanen da suke Ghana za su iya tuntuɓa mu, za mu sa lambobin wayan Ghana. Mutanen da suke Benin za su iya tuntuɓa mu a lambobin wayan mu. Mutanen da suke Ivory Coast, bi ma'ana Cote d'Ivoire, su ma a Treichville ko ina ne, muna da babban ofis a wannan wurin. A Saudiya kuma a Riyadh, shi ma muna da babban ofis a wannan wurin. Haka kuma idan ka je Kwatano, muna da babban ofis a wannan gurin. Saboda haka duk dai yadda aka yi, ka yi ƙoƙari duk hanyar da za ka bi ka same mu, insha Allah za ka samu ƙarin bayani da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ba na son kallo, ba na son gebanci.
A ce mai gidana yana taimako na wai a gaba na.
Allah kai shiru, wuyarta dai a haɗu fa. Baka san waye ni ban aka taɓa mai gidan nan naka akan Alhaji Kabiru. Shine wannan?
Shirin shine.
Kaga kai ne Usman mai kunnen ƙashi daman. Na daɗe ina son daman mu haɗu da kai, abin da ya sa ba mu haɗu da kai ba tun nan muka ɗaga ma ƙafa sai yau. Ina wa Alhaji aiki ne, amma yau mun haɗu. Mun yi kalan batta da kai, gani ga ka. Kai ka sani Usman mai kunnen ƙashi, ka kalli ido na a gani.
Ai kaga daman mun gaya ma shine wannan. Wai mu zai wai alaji na duk garin nan, duk unguwannin nan kaf ba wanda ya san alajin nan mutumin kirki ne, amma wai wannan ya zo ya ƙofar gidansa wai yana zagin sa, ana ce ma Usman mai kunnen kashi.
Mu ma fa daban nan fa mun iya fa.
Duk wata rashin kunya ba wadda ban sani ba. Allah bari ka ji in gaya ma. Yau mun haɗu akan wannan abokin na da kake gani, wallahi ban ki in yage ma tumbi in tsallake in tafi a gege ba wallahi. Allah bari ka ji in gaya ma. Duk wata rashin kunya a unguwan nan, ƙauyukan nan da ana gaya min baka da kunya, kai ne Usman mai kunnen ƙashi. To yau gashi ni Allah ya haɗa ka da ni ɓalla, ba komai za ka gani, zan nuna ma ni dan halak ne. Wallahi bari ka ji in gaya ma, tsiya da wasali sama ita ce tsitsi ta ja bala'i. In ba yanzu na yage ma kwiɓin ciki ba, Allah ya tsinan ko za ka tanka ni.
Ka ce
Za ka tanka?
Tab, rayuwa kenan. Balla ni za ka kalla, ka kalli ƙwayar ido na, ka ce za ka zare min idanu balla. Bari in gaya ma balla, a gaban mu fa aka kaka garin nan almajiranci, har ka yi buɗewar idon da za ka kalle ni ka yi min rashin kunya balla. Bari in gaya ma balla, tun daba tana daba muka yi daba, sai yanzu da daba ta ƙare ta koma ƙwacen waya. Ko a zare muku wuƙa ku ɗari a tarwatsa ku a unguwa, shine aikin ku fa balla. Sai da aka gama yin daba, mu muke zuwa mu daba mu yanki mutum, kuma mu je gida mu yanki gyatumarsa, kuma mu sha jini. Bari in gaya ma balla, ni ne tukutuku mugun itace, kuma ban ci ba na bar tsohuwa da hayaki. Kuma ni ne ba a gaya wa shege gayya wallahi, sai dai ka ji ana hayya hayya. Idan ka ji ana saki saki to ba wutar bace wallahi, mu ne nan balla. Bari in gaya maka balla, lokacin da muna Legas, lokacin da na shiga Akwa Ibom na je ne daba ta, lokacin kana ina? Barin gaya ma balla, duk wani shakiyanci da kaga ana yi a ƙarƙashin daba Marin Bit a Legas, mu muke yin sa balla. Duk wani abu da zaka ji an ce ko an tara hanya, mu ba ma yi a gida. Dawa muke fita mu je mu yi rashin mutuncin mu, ba ma zuwa mu hana iyayen mu sakat. Barin gaya ma balla, kuma wallahi daba ta tafi, daba ta dawo balla. An kori daba ta tafi ko? To wallahi balla daba ta dawo, sai na buwaye ku wallahi, tunda abin naka akwai rashin kunya. Kai kafi uwa san yatta ko? Ƙarya kake, kafi uwa. Ba kai ba Alhaji Kabiru ma mai gidanku, Alhaji Kabiru kantin kwari ko? Bashin ƙwarori. Ka je ka gaya masa, na gaya masa bashin ƙwarori ike ci. Kabiru, me za ku yi min?
Bari ka ji in gaya ma Usman mai kunnen ƙashi.
Ka sake shi, ka sake shi.
Yanzu ba wajen ka muka zo ba.
Ta
Wani ɗan uzuri za mu je can ɗin ma mu ɗan ƙaddamar, kai ka sani.
shan wiwi,
Amma an banga ka, ni dai ban gaya ma ba, amma an banga ka, wallahi sai na ya fice ta na zabga ma ita.
shan wiwi, ƙaryar shan wiwi kuke.
Ka ƙyale shi, ka bari mu je mu shirya.
Kai Usman, Usman, wallahi na ya fice ma ita Usman.
Kai
Ƙaryar banza ike, zo mu tafi, ba zai iya ba, bari mun dawo.
kai kai, wallahi daba ta tafi kuma daba, wallahi daba ta tafi, daba ta dawo.
In muka dawo zai gani. Ka tsaya nan inda kake zaune, ka tsaya a nan, za a gani.
An kori daba ta tafi ko? To daba ta dawo. Ni ne tukutuku mugun itace ban ci ba kuma na bar tsohuwa da hayaki. Ni nake yi a ce barnan mota ce, idan na zo gayyar kowa sai ya watse, sai dai idan na tafi za a dawo. In na miƙe kowa sai i zauna, idan kuma na zauna sai kowa i tashi. Ni ne nan. Bari in gaya muku, ni ne a lafiya, kogin da ba a ƙure ni komai gudun jirgi. Na doshi dukkan inda nake so, babu mai samun waigi. Kai, ƙarya kuke. Bari in kama hanya ɗan bannan saboda ban san abin da su. Ni ma ba shirya ne a wani taurin na ci ba, ko reza suka samu nitsewa za ta yi.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Salamu alaikum.
Ba ka ga
Allah ya taimake ka.
Kana lafiya?
Allah ya taimake ni.
Usman.
Allah ya baka yawan rai, ya bani yawan rai. Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya sa an gama lafiya. Allah ya sa sarki ya ƙara maka muƙami babba, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, wani abu ne ya taso.
To, ya taso kuma.
Ni kuma nake ganin kullum ranka ya daɗe.
Na'am.
Kullum al'umma bakinsu baya faɗa alkhairi. Kullum ba sa gaya mun kyakkyawan abu sai mummunan abu. Kuma ranka ya daɗe in yi magana.
Subhanallah.
Yau kare ko wucewa ka zo yi baka kula shi ba, ba zai kula ka ba ranka ya daɗe.
A gaskiya ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma ranka ya daɗe a ce a rayuwar duniya kowa ice ni, kowa ice ni. Na ce to yanzu na ɗauki alwashin duk wanda ya mun wani abu zan zo fada in kawo ƙararsa. Ba don komai ba, duk in abin da za a yi ma a duniya, duk inda za ka je ka kai ƙara bai kamar ifada ba, saboda fada ita take kusa da al'umma.
Ba kowa ne ke da hankalin haka ba, Usman. Duk mutane yawanci mahaukata ne.
To yanzu ranka ya daɗe, Duk wannan rikicin da ake yi ba tsallake fadar da aka yi ba ne, su da ba su rigingimu ake yin ta. Da a ce an zo an haɗa kai da fada, hukuma ta haɗa kai da fada, da wani yadda ake ba da hayar gida, da wani yadda ake shigarka da fitarka, duk da an haɗa kai da fada za a rikice a ta wannan rigingimu.
Mun sa musu ido sai sun kira mu. Wallahi ba za wallahi mu kuma sa masu unguwannai, duk wani mai unguwa, duk gidan da za a je a zauna, lalle ne sai ya san waye.
Yanzu ka taɓa ganin da ranka ya daɗe ko gwamna ko wani waye, duk wani taro na duniya a ce ba a yi da dakatai da hakimai da masu unguwanni?
Ba a yi, ba a yi, ba a yi, ba a yi da mu.
To an watsar da su, ba a ganin mutuncinsu. Shi yasa ake ta shan wahala ranka ya daɗe.
Kai Usman, lalle kan eh, Alkabiru naka.
Alhaji Kabiru. Alhaji Kabiru ya bani yar sana'a aura.
Eh. A mun ka zauna a wurin.
Kuma zama ya ƙare. Wai yau yake magana cewa in bashi takaddun gidansa da ya bani nake zaune, kuma ranka ya daɗe gidan nan kyauta ibani.
A ka za ka bashi gida. Za ka bashi gida.
Eh? Ai kyauta ibani ranka ya daɗe.
Gida. To da ya baka ba sai da ka aure yarsa ba.
Ranka ya daɗe, dama ga wannan ne na siyo maka, tufa ce.
Me?
Tufa ce, apple.
A ko abin ne.
Eh, shine na siyo maka, na ce naka ne wannan.
Kai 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 kai. To madalla, an gode.
Saboda in samu albarka.
Eh, gaskiya to Allah ma albarka.
Amin.
Eh. To maganan batun Alhaji Kabiru.
To.
Lokacin da ya baka gida ya ce na baka gida kyauta ne ko na bayar ne saboda yata?
Sa yi min ya ban gida kyauta.
Magana a ƙare, kyauta ta yi. Kyauta ta yi Usman.
To kuma shine yanzu ranka ya daɗe ya dawo daga baya ya je ya haɗo kai da mutane har da wanda ya gayyato na Kaduna da na Katsina da na waye, a zo a yi min rubdugu, so yake ya halaka ni. Yanzu ranka ya daɗe aka zo aka yi mummunar rigima a cikin garin nan har ta kai da kisan kai. Kana ganin ranka ya daɗe sarki ya ji wannan labarin rawanin ka zai tsira?
Wai ina zuwa tukun, ina nan zaune kuma da fadan da komai, amma Kabiru wani abu ya rufe mashi ƙwaƙwalwa da idonsa, bai tuna da ni ba, ya ɗauko shi zai kwaci abubuwa da ƙarfin tsiya.
To, to.
Har da ibi kwanti. To ƙyale shi. Ƙyale shi zama.
Allah ya masa magana ranka ya daɗe.
Ba ruwanka.
To sannan kuma ranka ya daɗe, akwai waɗanda ba su da wani aiki sai la'antar 'ya'yan mutane da tsine musu an idar da sallar juma'a a masallaci su ne mana alkunutu.
A ba da Allah.
Saboda haka ranka ya daɗe, ni ma kamar yadda suka shiga masallaci suka je suka yi wa'azinsu a kanmu suka ci mana zarafi, to ranka ya daɗe za ka ji labarin nima na samu lasifika na ɗaura ta a gindin bishiyar masallaci, wallahi in ranka ya masa zagi na tsaman nama ranka ya daɗe.
A ba kai.
Wallahi sai in ɗaɗɗura musu nema.
A zadu Allah. A kai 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 kai, tsaya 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 tsaya.
Wallahi to ranka ya daɗe mu ma 'ya'yan wasu ne, iyaye ne suka haife mu, kuma addinin musulunci kira ike ba kora ba.
Haka ne, haka ne, haka ne, ba kora ba.
Kwata-kwata a halin ma'aiki babu zagi, ba cin mutunci, ba aibata 'ya'yan mutane, kuma sun ce koyi suke da ma'aiki.
Da babu shi, babu shi, babu shi, ba wani ta a ba koyi ba ne.
Halin ma'aiki ne wannan?
Shegantaka ce kawai. Shegantaka ce.
To ranka ya daɗe don girman Allah ka ƙyale mu, duk girman mutum duk gemunsa ranka ya daɗe da sajensa mu luƙa masa mu ma.
Kawai ai tun da muna nan ku yi haƙuri.
Ko kuma mu musu fata kamar yadda suke mana fata, mu fasikai ne, mu karuwai ne, to mu ma mu yi roƙi Allah mana ƴaƴansu da matansu Allah ya sa su ma su yi lalata mana ranka ya daɗe. Eh?
Usman, ya haƙuri, ya haƙuri.
Na'am.
Ai abu ya zo ƙarshe. Ya haƙuri, sa musu ido muka yi. Wallahi sa musu ido muka yi. Yanzu duk wani dokoki, duk wani buki ko wani abu da shauransu, kana ganin mu a gurin bikin?
A'a.
Kana ganin an kira mu a ce ku zo?
A'a.
Ai an ƙyale mu ne an sa ido. Baƙi da suke shigowa suke mugun ɗanyen aiki a garin nan, mu ba mu sani ba. Eh? Kana ce mene? Shigantaka ce. Ƙyale kowa. Ƙyale shi. Eh, za mu ci za a yi wata ai. Za a yi kwanan da za ka ci.
Ranka ya daɗe kullum fa ba su da wani aiki sai la'antar mu.
Kai.
Allah ya baka nasara.
Eh, na gode.
Allah ya baka nasara.
Allah saka da alheri.
Allah ya ban nasara.
Ah, kaga shi yana da hankali?
Allah ya baka nasara. Allah ya ban nasara.
Ah, wallahi yana da hankali. Amma mutane ina ya ne kai? Daga doki ya harɗe kuma za ka je ka kwanto shi kuma ka je ka zauna kuma ka bar ni kaɗai? Hai, Allah sauƙi.
Barka da fitowa.
Lafiya lau.
Barka da asuba.
Lafiya lau, an tashi lafiya.
Yaya biya? Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Yawa. Ai alhamdulillah lafiya lau.
Fadar dai lafiya ko? To.
Ai yallaɓai ne ya ce lalle na zo na taho da kai. Yana kiranka.
To, lafiya ko?
To, Allahu alamu, ka san su manya in ka ji kiransu dai Akwai wani abu ne ko ta samu.
Ba dai wani abu da Allah.
To, Allahu alamu, sai dai in mun je. Kawai yallaɓai ne ya ce na kirawo ka. Yawwa mu je.
To Allah ya sa dai lafiya.
To amin.
Bari in ɗauko mukullin mota sai mu tafi.
To ina jiran ka da Allah.
Eh.
Shi na ya ƙara so.
Allah ya taimake ka.
Wallahi ka bani mamaki. Wai a ce ina zaune a nan garin? Eh? Kai ko ba ni ba ne, ko yaro na ne yake zaune a nan, ya wuce kare na shi. Ya za a yi haka? Ka je kai da kanka ka je ka ce za ka ƙwace abu a hannun mutum. Ka zo ka gaya min mana. Wallahi in wani ne zo ya faɗa min ya ce ga abin da kai ga abin wala ba zan yadda ba. Sun ce ba za ka yi min waƙa ba. Amma kai ka tashi ka yi aika aika. Aikin banza aikin gobe. Haji kuma baka kyauta ba. Baka kyauta ba. Ai wancan ne ya kamata ya yi abin da za a ce bai kyauta ba kai ba. Auren nan ka bashi da ni aka yi. To dan me aka kashe auren aka gama komai da shauransu ni ba biyo ta guna ba. Ka rena ni kenan? Ka rena ni kenan? Ka rena ni.
Allah ya taimake ka. Kafin dai in furta komai, Allah ya taimake ka. Tuba nake. Ina neman afuwa a bisa kuskuren da na yi. Sannan Allah ya taimake ka, duk abubuwan da aka yi wa yaron nan na halacci da aka yi wa Usman a gabanka aka yi, Allah ya taimake ka. Da duk rashin mutuncin da ya yi min a gabanka aka yi, Allah ya taimake ka.
An ji rashin mutunci dama an san babu ita nan. Amma ai abin ne mun ciwo a ce kai ne ka je ka ɗauki doka da hannunka. Haba kamar yaro ƙarami? Kamar baka san sarauta ba? Gari kuna ƙarƙashin sarauta?
To, hankali kuma ba ya gushe ba.
Shi ne kawai ya ɓata min rai. Amma tun da ka ba da haƙuri shirinsu an yi maka, a maka a kuma.
Allah yadda ba za a kuma ba. Allah ya taimake ka, ina neman afuwa. Ina ƙara neman afuwa. Sharrin shaiɗan ne, raina ne ya ɓaci, Allah ya taimake ka.
To rai ya ɓaci ba ture shi? Ai rai ba zai ɓaci ba kuma hankali ya gushe ba. Ai ba za a yi haka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A sai ka sa hankali a gurin kuma.
Kuskure dai an yi, amma Allah yadda ba za a sake ba.
To magana gari. Eh, kada a saki.
Insha Allah. Eh, ba za a sake ba, Allah yadda.
Haba shi Kabiru. Haba.
Ba za a sake ba.
Usman, lafiya haka ka faɗo mun ba sallama ba komai?
Ba lafiya ba Jibrin.
Jibrin kai tsaye ma, ba ma alhajin ba malam ɗin ma, kai tsaye Jibrin Usman?
Kana da wani sunan da ya wuce a ce ma Jibrin ɗin ne? Ka ga laifina da na ambaci sunanka, ka ga laifin iyayenka man da suka sama.
Babu. To lafiya ai.
Zuwa ne in gaya ma, kaga tun da na muke tare da kai wani abu bai taɓa shiga tsakaninmu da kai ba, kuma ban taɓa shiga hurɗarka ba, amma ɗanka yana nema i jawo maka Aminu.
Aminu?
Eh, Aminu gabbai ba.
Aminu babba.
Eh, to shi ka ja masa kunne ya fita daga cikin hurɗata. Ba ruwana da abin da wani yake yi a duniya, in je in ji da abin da yake gabana. Ba ruwana ko me mutum yake yi, ko zan ga karuwa a sabon gari a ɗaki tana harkar ta, ba abin da ya mun zafi da ita ta je. In ba zan faɗi alkhairi a kanta ba to sai in ja bakina in shiru kan na shiga halaka, ba ni na yi ta ba. Ba ruwana da kowa ko me kake. Kuma wallahi idan mutum kuɗinsa suna zuba a ƙasa ba abin da yi min zafi. Allah ne ya bashi, nema sai in nema gurin Allah ibani. Amma dan me ban shiga harkarsa ba, zai je ya haɗa kai da wasu wai wani Kabiru nan makocin ku, Kabiru tashan kuɗi, wai ya je wai a zo ana neman raina. To duk abin da ya same ni da Aminu gabbai ɗanka a ciki, ina gaya ma. Ina gaya ma.
Wato wannan yaron ƙarfin nasa har ya kai ya jawo min jafa'i a zo har ƙofar gidana a gaya min magana?
Tsakaninku ne wannan da shi.
To wannan ya wuce.
Tunda kai ka haife shi, ba abin da ya shafe ni da shi.
Ni na haife shi. Ni na haife shi kuma iya jin magana ta, duk abin da na ce masa ya bari ya bari.
Yawwa.
Ka je Allah baka haƙuri, insha Allahu haka ba za ta sake faruwa.
Ni ba na jin maganar iyayena. Ko gaya min magana, ba na jin maganar iyayena. Ai kai
Ni dai na waɗan yana jin magana ta, kuma in na gaya masa ya ɗauka, kuma haka ba za ta sake faruwa ba.
ba na jin maganar nawa Jibrin.
Ni ban ce maka ba, Jibirin kawai.
Na gaya ma, ai ɗanka ne ijama, kana da wani sunan da ya shige a gaya ma haka ne? Wallahi ina so in gaya maka magana ta ƙarshe, ka ja masa kunne ya fita daga harkata. Idan baka taɓa ni ba, ba ruwana da kai. In ko mutum ya taɓa ni, wallahi duk gemunsa na rantse da Allah tsintsinke gemun zan yi in bi ta kan mutum in wuce. Ba ruwana ni da mutum. Duk wanda bai ga girman Allah ba, ba zan girmama shi ba.
Ba za ka tsige min gemu ba, insha Allahu ɗana duk abin da na ce masa ya ɗauka ya ɗauka kenan. Ka je kai tafiyar ka, haka ba za ta sake faruwa ba. Ka je Allah baka haƙuri.
Da ba a shiga harkata ba zan yi magana ne? Ai takirin ku ne dama a la'anci 'ya'yan wasu. Mutum sai ya la'anci 'ya'yan wani saboda bai haife su ba. Ai ɗa na kowa ne, in ka tsine wa ɗan wani iyayensu su ma ba za su ji daɗi ba, haihuwarsu suka yi. Ai abin da ake kenan, duk ba muna ganin ku ba kuna zuwa masallatan da ake la'antar 'ya'yan al'umma. Ba za ku tsaya akan iya tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ku faɗi Qur'ani, ku faɗi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku faɗi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma can sai a ɗige lalata suke yi. Kai ma lalatar kake.
To yanzu ƙara ka kawo ne ko wa'azi ka zo kai mu?
Ra'ayina nake faɗa, abin da yake raina.
Ra'ayinka.
Eh. Kuma duk wanda ya ƙara zagi na, na rantse da Allah duk gemunsa sai na zagi babansa ni ma.
Albasa ba ta yi halin ruwa ba wallahi, wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Baka da ma.
Lafiya lau, ba gajiya.
Ya gida? Ya hajiya kuma?
Alhamdulillah. Kai ya aka yi haka? Me kai ku zuwa wajen Usman ku je ku ce za ku yi tijara da shi? Ina ruwanka? Duk ni matakin da na ɗauka bai isa ba? Kuma sai ku je ku ce za ku tare shi? Salon ku ɓata min suna? Yanzu a gari sai a ɗauka ko ni nake tuttura ku za ku je ku ci masa mutunci. Da ƙimata da komai za ku zuba min da mutunci? Ba na son irin wannan abin da kai. Karin ƙara jin irin wannan abin.
Alhaji a haƙuri, ka san ni na ɗauke ka a matsayin uba. Kai ne gata na fa a garin nan, kai ka ban ci ka ban sha. Kuma rashin mutuncin da ya ma ni ba zan taɓa jin daɗi ba. Shi isa kawai na yanke hukunci, na je na samu abokina na ce kawai mu je a yi min rashin mutunci Alhaji. Amma insha Allah tun da ka faɗa haka, in Allah yarda Alhaji ba za a kuma ba, a yi haƙuri Alhaji.
Gaskiya ne. Wannan maganar da ka faɗa haka take. Abin da kuka yi ya yi daidai, amma dai gaba kar a kuma. Ina fata ka gane.
Insha Allah.
Gaba kar a kuma.
Insha Allah.
Amma hakan da kuka yi, kun tauna tsakuwa ne don aya ta firgita. Hakan ya yi daidai, amma gaba kar ku kuma. Ni kaina yanzu nasihar da aka yi mun shine na aje wannan abun. Dan irin matakin da kuka ɗauka ni ma haka na riƙa bin sa loko da saƙo da ƙarti nake bin sa. Ne da Allah ya sa na same shi, da yanzu ba wannan labarin ake ba ma. Da ku sai dai ku zo ku tadda raguwa. So na yi a yi man raga-raga a karereya shi. To Allah ya taƙaita manya suka sa baki aka yi min nasiha. Na ce to magana ta wuce. Kai ma kar ka ƙara.
Insha Allah.
Yawwa wannan Amu ya gama wankin nan?
Eh, ina ga ya gama, dan yanzu ƙarfe wajen 2 ta kusa ne ko 1:30, zai iya gama yanzu.
To je ya karɓo mun wankin.
To ba matsala.
Ina son fita.
To ba matsala Alhaji.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa sai in tura ma.
Allah ƙara lafiya.
Amin.
Allah ƙara arziki.
Amin amin. Haba kaga yan halak. Yaron da ya san halakci malam in an taɓa ka ya je ya yi uwa ya yi makarɓiya. Ai su ne masu halakci. Ma wani sai ka gama ciyar da shi ka gama cima komai amma sai ya zubar da kai. Wani ma ca yake wai ya riga ya kashe ka saboda ya gama abin nan ɗinka.
Abin da ya sa ne kiranka,
Eh, ina ji ka baba.
daga yau sai yau, kar wani ya ƙara amfani da kai don kana da ƙarfi ka dinga cutar da wa'yansu.
Eh. To insha Allah baba, na ji wannan magana.
Daga yau na gaya ma, daga yau wallahi sai yau, kar wani ya dinga amfani da kai a garin nan yana cutar, kana cutar da wa'yansu don Allah ya baka ƙarfi.
Insha Allah baba, da kai ba abin da zai ƙara faruwa insha Allah.
Ka tsaya iya aikinka, ka ji ko?
To baba. To baba, na ji.
Tun wani ya gayyace ka wai ka je ka dokar mar wani don kai Allah ya baka ƙarfi, to daga yau kar ka ƙara.
To insha Allah baba, zan koma ba.
Kar in sake jin labarin wannan abun fa.
A insha Allah baba, komai ya zo ƙarshe, ba zan ƙara ba.
To Allah ya ma albarka. Ka tsaya iya aikinka, abin da nake so.
Amma dan Nabi Rahmati. To baba.
Shikenan baba, ina godiya na rahmatu.
Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka.
Amin dan nabi. Amin dan nabi rahmatu.
Shikenan.
To ba komai, na gode.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
An ɗaura auren nan.
Kamar ya an ɗaura aure. In haka ne wallahi ni baka kyautan ba. Ta yaya za ka ce min an ɗaura aure? Kai baka ce in ba komai a hannunka. Ni da an gaya min an ce an ɗaura aure ba sai na taɓuka wani abu ba. Saboda na ɗauke ka amini kuma na baka aminci da amana. Yanzu gashi nan an zo an ɗaura aurenta kuma baka gaya min ba, kuma ka san komai.
Haba Usman. Usman, ka san dai ni masoyinka ne tun talatare. Wannan auren da ka ɗaura munafunta ta aka a masallaci suka ɗaura auren. Ba wanda ya ji ba suka yi murƙusu.
To idan ma a hasumiya aka ɗaura ba kai ka ce in ban maka komai a hannunka ba, in ma kan hasumiya aka je aka hau aka ɗaura auren.
Usman, kwantar da hankalinka.
Ta yaya zan kwantar da hankali na an zaluntan? Tun da mahaifina ya rasu har yanzu ban zauna lafiya ba.
Haba Usman. Ai tun da ka ji na ce kwantar da hankali, kwantar da hankalinka. Ai kashe zoman aka amma ba rataya aka yi ba.
To me za a yi bayan an riga an ɗaura aure?
A'a Usman, a'a Usman, a cikin aka sani ba a san bayan ba.
Duk me yasa muka shiga wai masifa ne muka shiga wani hali a rayuwa? Duk al'ummar duniya ba al'ummar da ta zube ta lalace irin al'ummar mu.
Gaskiya ne.
Da in abu ya taso maka baka da ko sisi za a yi maka komai.
Gaskiya ne Usman.
Kuma a yi maka fatan alheri mai tun bai san ka ba zai kama hannunka ya ma addu'a ya ma fatan alheri.
Gaskiya ne.
Amma yanzu junanmu ba abin da muke bi da sai sharri. Yau ba dama kai sabon gida, yau ba dama kai sabuwar mota, yau ba dama kai sabon ɗinki.
Gaskiya ne.
Kana yi a cikin al'ummarmu za a ɗaiɗaiɗaiɗai ko ne wanda za su kai zuciyarsu nesa ba a yi maka sharri ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa muka shiga masifa.
Gaskiya ne Usman. Duk abin da kake faɗa ɗin nan babu makankara. Ba ɗaya da aka rage, amma ina gaya maka Usman.
Ai gayi nan iya masifar ƴaƴanmu da aka mai da su zawarawa ta ishe mu yanzu.
Wannan
Duk duniya ba al'ummar da take da zawarawar mu ko akwai?
babu, babu, kuma duk halinmu ne janyo mana.
Ka gaya min. San zuciya dai.
Da san zuciya da halin.
In ba san zuciya ba yanzu sai ga wani ya tafi waccan unguwar ya kama haya, ya tafi waccan unguwar ya kama haya, ya tafi waccan, sai ya kama gida uku haya, kuma ruwa yake sayarwa a baro ko biredi a bakin titi. Ka je ka ɗora wa kanka bala'i, ka ɗora kanka nauyi.
Kaga rigima ta fata, kaga ya ɗora kansa rigima.
Yaushe ka kula da kanka, yaushe ka kula da rayuwarka, yaushe ka kula da rayuwar wasu ma?
Gaskiya ne Usman, duk abin da kake faɗa nan.
Shine duk zaka ga an zubar da 'ya'yan talla, tallan alewa, tallan goro, tallan kuli-kuli, a sai kuli-kuli kuma a ci kuli-kuli, duk ba shi ake ba.
To kaga Usman,
Idan mutum ya sai goro kuma sai ya tauna goro.
abin da nake so da kai Usman.
In an sai soɓo kuma sai a sha soɓo rodo, duk ba shi ake ba.
Usman, Usman, abin da nake so da kai ka fa gane ni fa masoyinka ne na hakika. Ba fa zan gano wuta
To in masoyina ne kai ka taɓuka wani abu.
a guje ma kuwa.
To
Ai tun da ka ji na ce ka tsaya, ai ka san dole ta buka. Auren ka gani amma baka ga zaman auren ba. Maciji aka sare ba a sa aka kai ba a sare kan ba.
wallahi ina gaya ma yauwa, duk ɗan da ya ga ‘yar wani tana soɓa rodo ya kai ta kango ya sai soɓa rodo kuma ya sha soɓa rodo, ‘yarsa tana kan hanya ita ma.
Usman, gaskiya ne. Duk sharrin da kai ma za a rufa maka.
Duk ɗan da ya ɗau ‘yar wani tana tallan gyaɗa ya shigar da ita soro ko kango ya sai gyaɗa kuma ya ci gyaɗa, ‘yarsa ita ma sai ta ci gyaɗa wata ran.
Shikenan. Shikenan, ba dai Usman yana ganin na ce da ya haƙura ba, ya haƙura, to wallahi zai ga yadda za a yi. Ba dai sun shara ba to zan rufa musu.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Ya aka yi?
Kai ma ka san yadda aka yi, ba an sa ku ba ku halaka ni
To kai asuwa.
ko ba kai a ciki?
Kai asuwa ana baka giyawa yake jo ƙaurin zomo.
To ai shi yasa na zo gani ga ka, kana ganin zan ji tsoron ka ne?
Eh, ni yanzu ai ban da lokacin ka saboda ni mahaifina ya riga ya mun faɗa.
Fankan fankan ba ta kilishi.
Saboda ya ja mun kunne akan kada in ƙara daga taka. So ni ina jin maganar mahaifina, don haka yanzu ban da lokacin ka. Ka gane ai, wannan shine nake gaya ma wannan ne domin ka kiyaye gaba.
Ni ba na jin maganar iyayena sai me?
Ok, wannan ya rage naka. Ya rage naka.
Wallahi ko duk wannan girman naka Allah a minti 2 zan sace ka.
Eh. Naji confirm, na ji ko menene duk abin da kake.
Sat! Ai na ɗauka za ka tanka mun.
Ina za a
Wallahi da sukun direbar da ake gyara duk sai na caccaka ma ita.
ba komai ba ne yasa kunu ne ya sanyi, kowa ya sa hannu ya ɗiba. Amma ban da mun faɗa na ji. Kai ka san da ta ana wata hira ba
Me ka isa kai mun ne?
ba abin da ya sa maka.
Yanzu ni na riga na sauko na jima.
Har ɗaukar ku ake wai ku je. Ai ni ba ku burge ni tun da ɗaukar ku ake ku je ku ci mutuncin mutane. Ka tsaya ka kai abu na kankin kanka.
Okay. Okay.
Sai ka tafi wai ana ba ku kuɗi ku je wai ku je ku yi rigima. Ka tafi ka je kai harka, ka je kai sana'a, ka samu abun ɗari da kwabo ya fiye ma zuwa gurin wani kwaɗayi.
Okay.
Ko Kabirin bai isa ba, ba ma ku da ya turo ku ba.
Okay, haka ke faɗa?
Eh mana.
To shikenan, ka bari za ta haɗa ni.
Jini ne yake iba na, so nake ma ni wani ma ya kashe ni ma in rataya a wuyansa. Me zan yi a duniyar?
Okay, haka ce? To shikenan, bari ni zan kashe kan ne, ni bari in kashe kan ne.
Zama na zo yi duniyar? Kai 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 lada lada.
Bari in nuna maka.
Saboda rashin mutunci za a zo a ha'ince ni, a munafurce ni, a zo a yi auren ɓuya, auren ɓoya, auren ɓuya, auren ɓoya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya tana ciki ne? Hajiya!
To, malam daga ina haka ka shigo mutane gida babu sallama, waye kai?
Malam yana buzu. Kakke min rashin kunya.
Kaman ya kan ma rashin kunya ka shigo cikin gidanmu kan katse babu sallama.
Ba dalili zan zo gidan ne? Su wanda suke a gidan ai sun san waye ni.
Me dalilin ka?
Da za ki tsaya ki tsatsare ni da ido, da kina zazzare min ido na kwantsaka. Kamar ya waye? Ke wace ce? Ko yana mun hankali. Me ya wannan? A'a. Eh. Allah gafara ce ki. Allah gafara ce.
To, inna lillahi wa inna.
A'a. Wace irin rayuwa ce wannan? Gafara can dalla yau hajiya.
Ah, to,
Umma waye wannan kuma?
Ba a sani ba.
kin ga, je ki ciki, je ki ciki, je ki. Je ki zan zo in same ki. Je ki.
Wallahi abin da kuka yi min ba za ku ga daidai ba.
Dakata Usman, dakata.
Kamar yaya? Kamar yaya?
Ah, yanzu nan ɗin ma biyo ni kai?
Kamar yaya? Ba zan biyo ki ba, kun ci amana ta. Auren ku ina zai albarka?
Ƙasa ƙasa, ƙasa ƙasa,
Wallahi sai ne magana. Waye san san da aka ɗaura auren?
ƙasa ƙasa.
Ana san aure a tara al'umma su shaida, ke waye shaida naku?
Kaga, kwantar da hankalinka. Ai muna tare Usman.
Kina tare da wa an zamo an ƙi aban haƙƙina in sai da masallaci na. Har yanzu ɗakin babanmu ba a buɗe na ga abin da yake ciki ba. Kin kinkimo kin taho aure, daga haka jira kuke yi in mutu.
Ikon Allah.
Ko in na mutu sai ki ƙara rungumar kai yana mahauta.
Kai, kai, kai! Ka rage magana.
To wallahi zan miki tauna yanzu. Kuma zan miki haɗiya.
Je waje ka ci. Je ka waje ka ci doya.
Kamar ya doya kiɗin wofi, doya mayunwaci ne ni.
Je waje ka ci doya.
Ni san da aka yi yunwa ma ban ci fara ba. Me zan ci da doyar ku duk gali? Ku zo ku riƙa dafa mazajen ku abinci da gali, su tafi masallaci suna cutar da al'umma, bakin su yana warin gali. To magana ta ƙarshe ita zan miki yanzu.
To,
Wallahi dawowa ta ba za ta yi muku da kyau ba. Duk yadda za a fita a je a nemo min haƙƙina, ku ban nan sai da masallaci, ki ban haƙƙina ki zo sannan ku zauna lafiya a gidan mijinki.
an ga za a yi haka.
Doyar me? Kin ji abin da na gaya miki. Doyar me? Doyar ki ɗin banza. A ci amana ta, an bar ni maraya. Kai, kai, a nan gidan kake? Zuwa kai kawai ka zauna, ba makaranta, ba aikin yi, kawai ka zo ƙofar gidan mutane ka zauna, ko? Magana nake ma. Ka zo da lagafara, tashi tashi. A gidan kake? Kuma ka zo ƙofar gidan mutane kawai ka zauna saboda shaida. Wannan ba rayuwa bace, ka tafi makaranta ko ka je ka yi sana'a ka taimaki rayuwarka, ka taimaki iyayenka, amma kawai ka zo ƙofar gidan mutane ka zo ka zauna, kai ba ɗan gida ba kuma kai ba ɗan masu gida ba. A ajiye abu ku yi, ku ɗauke wa mutum abinsa a zo a yi ta cigiya. Ko ƙarya nake ma?
Ai ma ba a ɗaukar kayan wani.
To shi mai ɗauka abin wani kamace da shi?
Mai suna da kama mana.
Ba haka aka haure aka je aka ɗauke min, aka ɗauko bargo aka zo aka ɗauke min batirin sola. Ba an mun ba ne? Kuma ƴan unguwan ne suka ɗauke min, in yi magana a zo a ce ba ni da kirki.
Kuma ana.
An ƙi wa ƴaƴan ku faɗa ku gaya musu gaskiya. Tafi da Allah ka ba mu guri! Da Allah tafi! Ka ba mutane waje. Ku zo kawai ƙofar gidan mutane ku zo ku zauna. Ku ga shigar wannan, ku ga fitar wannan. A haka yara ƙanana kuke koyon munafurci. Munafurci bai da wahala yanzu. Shi yasa duk gashi nan ‘yan banza, ‘yan wofi kawai.
Ba ka ce komai ba.
Ranka ya daɗe, ba na so koyaushe a riƙa ganin ina kawo ƙorafi.
A'a.
Nan gidan ƙorafin ne.
Ranka ya daɗe. To ai ranka ya daɗe, shi mai kwarmin ido da wuri yake soma kuka. Yanzu ranka ya daɗe, Mudi ba harkarsa nake shiga ba. Tun da yake a cikin garin nan da harkokinsa da yake ban taɓa shiga ba. Wallahi ranka ya daɗe, ko me mutum yake ba ruwana da harkar abin da mutum yake. Ko me mutum zai yi a rayuwa ba na shiga harkar kowa, kowa ya ji da kansa. Ni ma ta tafi ni nauyi na ma in je in ƙarata da shi.
Yanzu dai faɗo mana magana ba har yanzu ba ka ce komai ba.
To yanzu idan wani abu ne wa Mudi ba zai iya zuwa ya samu magabata na ya gaya masa ba, sai ya riƙa zuwa kwararo kwararo gurin su masu shayi, gurin motoci, gurin ina ne ranka ya daɗe yana zuwa yana aibata ni. Wai ba na jin magana, wai fitinanne ne ni, an yaɗa ne ni kuwa. To ranka ya daɗe, gaskiya ne ranka ya daɗe ba zan yadda ba.
A'a.
Sai ya nuna mun ubana to.
Ba. To shi ba ka zo nan ba ne? Ba ka zo nan ba? Ai ka zo nan tunda ka faɗa sai ka shiru. Ka yi lalataccen mutum? Ka da mutum ka ce bai da uba?
Kaga kwaran kai daɗe, wannan babbar shari'a ce. A cewa mutum ba shi da uba, to wannan an kai shi kotu kuma ya kenan.
Ranka ya daɗe, ba kun san mahaifina ba rasuwa yayi?
Wai ya bani magana kai na ta wani? A hannuwa iyar su. Da ɗaya ba mu taɓa jin wani rigima a gidanku an ta zo da magana an ce kai kaza kaza ba. Amma ka bari Mudin yanzu. Zan tura a kira min Mudi.
Kuma yanzu ranka ya daɗe da an sallame ni an bani haƙƙina na masallaci, ko gani na a garin nan ba za a yi ba.
Ka gani?
Ba fa a tuna ba.
Ka gani? In fa kana irin wannan tashin tashina za ka taso da wata rigima. Bari ga ma gaskiyar magana. Masallacin ya yi ba ga maganar masallacin nan ba.
To ai haƙƙina ne ranka ya daɗe.
Har gaba fa kuka jefa wannan maganar masallacin. Abin ya fa ƙarfin kaina.
To kai fatan Allah ya baka wani.
Kuka je gaba.
Yauwa, sai ka samu wanda ya fi nan ɗin.
A ni na fi son masallacin gaskiya.
Dala dawo dai da maganar Mudi. Dawo da maganar Mudi.
To ai wa Mudi magana ranka ya daɗe.
Yau zan mashi zan masa.
Kuma lalle ilalla a zo da shi nan ya nuna mun babana.
Ba ruwanka dai wannan kuma ba haƙƙinka ba ne, nawa ne.
Ba.
Allah ya baka yawan rai.
Sannu kaji ya haƙuri.
Allah ya samu 500 a gurinka.
Haba Usman.
Za ka be?
Kai da ake ba wai 500 za ka bai su da suke ɗauka a baku, kuma sai ku za ku ɗauka ku ba su.
Wai me ce? Ah.
Kaga fa ka ji dan Allah wata tarbiyyar ku.
To sai ka zo ka ɗauka.
Kawai
Ka zo ka sa hannu a jihuna ka ɗauka.
tunda eh
Ka ga lalacin yaro da ya kawo magana gaskiya mun ɗauki magana kuma sannan zai ce wai za a samu 500 bai zai da shi.
wai ana yabansa sallah ne, ai bari ya nuna ma ya kasa kuma alolan. Ka ji bari.
Ka ji wani zancen banza zancen gobe.
To ko dama dai roƙon ya zo ne.
Idan ka tashi ka je gidan Mudi ka ce ya zo kiran gaggawa ne.
To an gama ranka.
Kiran gaggawa ne.
An gama.
Ka ce ya zo ina neman shi.
An gama.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Ranka daɗe, sai na ji an ce na shirya zan je wajen kasuwanci. Ka san ina ɗinkin buhu a kasuwa, sana'a kenan da mangaloli. To
Don Allah ya isa ba ka ci gaba da magana ka kawai.
sai na ji an ce wai ka min kiran gaggawa. Na ce to ai ni mai gari bai taɓa yi min kiran gaggawa ba.
Ba wai ba ne. Ba wai ne kafin abu ya ɓaci masu hankali ne suka kawo maganan ka.
Amma ni abin da ya dame ni ranka daɗe, kamar ni ai min kiran gaggawa sai ka ce wani na
To ba a ƙarƙashin sa kake ba?
A ina za.
A wai dai sai a gaya mai.
A kiran gaggawa laifi ne?
A'a, to ai na ɗauka manyan masu laifi daga kan 'yan fashi zuwa waɗanda suka yi kwartanci su ake yi wa wannan kiran gaggawa.
Laifi ne.
To me
To,
To yanzu ran mai ɗaki na ya ɓaci, a
kuskure ma ane mai.
dole tsaya.
tana tana nan tana ta kuka. Shine na ce to bari in zo.
Kai.
Ranka daɗe, tuba nake yi, na ji kira na ansa.
Shi kenan.
Amma shi laifin ɗan saƙon ne.
Kai, Allah ya isa. Ya zancen banza zancen wofi. Shi za ka ce an maka kiran gaggawa waye tana kuka ta mutu.
Wallahi ta ɗauka wani babban laifi na yi.
To ta mutu. Yau ta mutu ana yin sadaka aure za ka sake.
Ƙwarai.
Ranka daɗe, a tunan nan fa ba ni da kamata.
Yanzu ba. Yanzu kan baka da kamanta bari ga maka don Allah wannan magana.
Eh, ina jin eh.
Ka gane? Don Allah don Annabi. Don Allah don Annabi ka daina taran shi ka ce kai zai ka gwada kunji da shi. Ka tare shi Usman kana neman ku yi ta'adda da shi. To ni ba na son ta'adda, ba na son ta'addanci.
Ranka daɗe, magana ta gaskiya, Usman shi yake bibiya ta da shari, ya ta munafurci na a unguwa, ni dan ba ni da bakin in zo in faɗa ina da haƙuri.
Eh, ka fara ke, ka fara kenan.
Ba haka ba ne, yanzu duk abin da yake min mutanen gari ma shaidu ne, ni ba fitinanne ba ne.
Ka fara. A ka fara.
Inda ina da fitina, wallahi ranka daɗe da yanzu na tashi garin nan, to ba ni da fitina.
Kai wai in an yi magana kana magana za ka tada garin nan. Garin nan akwai mai tada ita?
Ai ka san gidanmu, ni fa jirkan sarkin bori Dano mai jakai ne ranka daɗe, ka sani.
A akwai mai tada garin.
Mu fa da ba ta yiwuwa sai da bori da jirka.
To kuma
To yanzu nan borin za a yi mana?
A'a,
to bori ba fitina ba ne, bori abin so ne.
dan da zan taho nan ma na gaya buzu.
Kai, ina gaya maka magana kana ka mana Usman.
Ranka daɗe, ba nake yi, na ji kira na ansa.
To ku zauna lafiya da kai da Usman.
Ba ni ba shi, ba ni ba shi, ba zan sake masa magana.
To tun da ba kai ba shi, magana ya ƙare.
Eh, yawwa,
Ba wanda hana ku magana ba ne.
eh,
Ba hana ku magana ne da kai shi ba.
eh, to shi kenan ranka daɗe.
Yawwa, ba abin da musulunci yake so shi muke so mu.
Amma a gaya masa ya daina zagan min iyayena waɗanda suka mutu, ya kuma daina min gori, yawwa, har da gorin tsiya da habaici.
Magana ya ƙare.
Eh, yanzu ranka ya daɗe, har satar da aka ce to an ban magana, an ba magana, an ba magana ranka ya daɗe.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ranka ya daɗe, na
Magana 'yan sace kuce da kuke ta yi ban sa baki ba tunda ba a kawo ku ba.
eh
Amma duk wani magana in wani yayi da shauransa aka kawo shi gona ko waye zai ɗanɗana kuɗarsa.
eh eh,
Kai in an maka ka zo ka gaya mu.
to shi ke na ranka ya daɗe.
Ba ka zo ka gaya mu ba, amma shi ya fi ka hankali.
Eh eh,
Usman ya fi ka hankali.
Ai girman ba.
to ranka ya daɗe, ka gaya masa.
Ya fi ka tunani. Aiki na za ka yi?
A'a, tuba nake ranka ya daɗe.
A?
Sai a ji ko?
Na ji ya kawo ƙarata, ya riga na zuwa, amma ni ma zan tara laifuffuka na da yake min. Wallahi Usman in ya sake min magana sai na daki bakinsa.
Je ku yi ɓata je ku yi ɓata don Allah.
A'a, a'a, ni ma ai ƙaran na kawo.
Ku je ku yi ɓata da kare.
Ranka ya daɗe, wai kai sai ka ringa mara masa baya kamar ba ni da gata a garin nan.
A ai ba gata wani.
To ai shi da yanzu ya fara kawo kaga ya fi ka gudun fitinar kenan. Kai kuma fitinar ce kenan a gabanka.
Ka ce za ka dake shi ko? Je ka dake shi.
Wai ai tun da ka shiga tsakaninmu, ka shiga tsakaninmu ranka ya daɗe.
Billahi lazi. To me kai maka ta kawo mun surutu?
To sai shi ma ya masa kashe da ba shi ba ni.
Yadda ne maka na gaya maka na gaya masa ai.
To,
Ba shi ba kai amma ba magana ba kwa iya magana ku gaisa.
wai a dake ka ana ka kuma kai Usman mugu ne.
Ka ji zan zance banza ci wofi. Ko ce ba mu kosai. Me haɗa shi ta ba mu kosai?
Su fa
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala Muhammadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni Baushe wanda aka fi sani da sarkin magani, ina ma kowa barka da wannan lokaci. To alhamdulillahi yau ma mun dawo domin mu ci gaba da ainihi faɗakarwa akan abin da ya shafi neman lafiya. To alhamdulillahi wannan cibiya ta Baushe tana ba da magunguna da dama. Na farko, ina masu matsalar HIV, bi ma'ana a wato cuta mai kama garkuwar jikin ɗan adam. To hakika muna da magungunan da muke badawa, ko da kai sabon kamu ne, ko da kai cutar ya daɗe a jikinka, to alhamdulillah duk duniyar da kake ban cire ma fulla ba. Ka yi ƙoƙari ka tuntuɓi wannan lambobin namu. Wannan cibiya ta Bauchi tana ba da magunguna abin da ya shafi masu HIV, bi ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Ina matan da suke fama da matsala na sanyi, sanyi ya kai kala 70 da wani abu daban-daban. Macen da take fama da ciwon mara ya hana ta haihuwa, ko kuma da take matsala na sadiqul jinnu, bi ma'ana kina da iskokai da kike mafalkin ruwa, mafalkin maciji, mafalkin ma mamaci ya mutu. To kowane irin nau'in mafalki kike yi, idan al'adan ki yana canzawa duk wata, to kina da matsala na iska. Nau'o'i wannan na iska suna hana mace aure. Za a zo a neme ki aure kamar abun zai yi, kamar abun zai yi, sai abun ya lalace. Haka kuma in kin yi auren kuma gefen abun da ya shafi ciki, za ki ga wata ba ta samu shekaru da yawa, wata kuma tana samu amma kuma cikin yana zubewa. To duk dai wannan matsala ana iya tuntuɓar lambobinmu da inda muke. A bayan haka kuma mun dawo ga masu matsala na cuta wadda ba a gane kanta ba. Za ka ga mutum ya karɓo magani nan, ya yi wannan, ya je wannan asibiti. To dukkanin irin cutar da ka sani wadda take damunka, don Allah ka yi ƙoƙari ka neme mu ta hanyar lambobin da muke badawa, ko WhatsApp ko a kira. Insha Allahu matsalar ka ta ƙare. Haka kuma za ka ga wani bawan Allah ko buyar Allah, ƙila Alhaji ne ko hajiya, ana kasuwanci kana yi ta neman kuɗi, amma za ka ga kuɗin ba sa tsayawa. To shi ma insha Allahu idan ka tuntuɓe mu Za mu yi bincike ko kuma a baka shawarwari game da wannan abubuwan domin a sa ka hanyar da ya kamata, insha Allah kuma za ka ga duk al'amarin da kake nema suna tsayawa. Ba mu da lokaci ne, amma za mu ɗan yi takaitaccen bayani ga abin da ya shafi neman promotion na aiki. Bi ma'ana kana ne ka daɗe kana aiki, amma za ka ga ina ba ƙarin girma, kana neman ci gaba, ko kuma wasu kaya naka su makale, ka yi oda kayan su makale a ce ba za a sake su ba. Duk dai irin wannan damuwoyi din, insha Allah lokaci ba zai ba mu dama ba, amma duk wata damuwa da wanda ma ya ji ba mu ambaci ciyansa ba, to don Allah ya ƙoƙari ya tuntuɓe mu. Haka kuma akwai nau'in sihiri da za mu yi bayani a kansa, abin da ya shafi aljani. Aljanu kala-kala ne. Za ka ga wani aljanin yana bijire ma magani, a nemo nan, a yi wannan, a yi wannan. Za ka ga idan ka nemo magani, kafin ka sha magani ko kafin ki sha magani, zai hure maganin ya lalata shi. Sai ka ji mutum ya ce na yi ta karɓe karɓe ban dace ba. Wannan aljanin yana tare da kai, duk lokacin da ka nemo magani zai lalata. To in kana da irin wannan matsala ko hajiya, ko kina da wannan matsala, da Allah ya ƙoƙari a tuntuɓe mu. Wannan cibiya ta shahara wurin ba da magunguna kala daban-daban. Mutanen da suke Ghana za su iya tuntuɓa mu, za mu sa lambobin wayan Ghana. Mutanen da suke Benin za su iya tuntuɓa mu a lambobin wayan mu. Mutanen da suke Ivory Coast, bi ma'ana Cote d'Ivoire, su ma a Treichville ko ina ne, muna da babban ofis a wannan wurin. A Saudiya kuma a Riyadh, shi ma muna da babban ofis a wannan wurin. Haka kuma idan ka je Kwatano, muna da babban ofis a wannan gurin. Saboda haka duk dai yadda aka yi, ka yi ƙoƙari duk hanyar da za ka bi ka same mu, insha Allah za ka samu ƙarin bayani da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.